أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya mana arzikin sake kasancewa a wannan zaure mai albarka, wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu al'amuran da suka shafi ibada da kuma rayuwarmu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Risala wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid al-Qairawani, wanda kuma yake akan mazhaba ta Imam Malik rahimahullah. A idan ba a manta ba, a karatuttukan baya mun ji abin da ya shafi sallar janaza ta babban mutum da ta mace da kuma ta yaro wanda bai balaga ba, wanda kuma wannan fasallan su ne ƙarshen babin da ya magana akan sallah baki ɗaya. Yanzu za mu shiga babi na gaba wanda zai magana akan azumi, wanda shine rukuni na uku cikin rukunin musulunci guda biyar, bayan shahadataini sai sallah sai kuma shi azumi. Muna fatan abin da za mu karanta mu dace da daidai ko fassara ko ƙarin bayani. Allah ya ba mu lada, wanda za mu kuskure a ɗayan hakan muna fatan Allah ya gafarta mana, Allah kuma ya ba mu ikon fahimtar abin da ke daidai. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce babin fi siyami, babin da zai magana a cikin azumi. Wasomi shahru ramadana faridatun, wato yin azumi na watan Ramadana farilla ne, wajibi ne. Yusamu li ru'yatil hilali, kuma ana yin azumi da ganin jinjirin wata, wato ba da lissahi ba, ba da larabi na bugun taurari ba, a ce ai wata zai tsaya kaza, a'a, li ru'yatihi, sai an gan shi. Shi yasa za mu tadda kamar ƙasashe manya-manya wanda musulunci ke da ƙarfi, har kwamiti ke gare su wanda yake tabbatar da ganin wata. Mu ma nan muna da shi a ƙasa, sai an tabbatar da an gani sana a sanar. Wa yabdaru li ru'yatihi, haka kuma ana shan ruwa, wato ana aje azumi shi ma da ganin watan. Kana 30 yawman aw 29 yawman, azumin Ramadana ya kasance kwana 30 ne daidai ko kuma kwana 29, ya danganta da yanayin cikar wata kenan. Fa in gummal hilalu, idan wata ko kuma aka lulluɓe muku wata, fa yu'addu 30 yawmin min gurati shahri, wato sai ku lissafa kwanaki 30 na cikar wata. Dama wata yana yin kwana 30 ko kwana 29. Idan ya zama kwana 29, za a zo a duba wata. Idan an gan shi shikenan, idan ba a gan shi ba, an lulluɓe shi saboda yanayi, to aka ce to ku lissafa kwanaki na 30, a cika kwana 30 ɗin shine dama na cika wata, wato wannan kenan, allazi qablahu, na watan da yake kafin azumin kenan. Wato misali Sha'aban ne sai 29 sai ba a ga wata ba, to sai ku cika kwanaki 30, washe gari sai a tashi da azumi kenan. Summa yusamu, sannan a tashi da azumi. Wa kazalika fil fitri, haka kuma wajen shan ruwa shi ma, idan Ramadana ya 29 ba a ga wata ba, to ku ƙara guda ɗaya ciki na 30, sannan a waye gari gobe sallah kenan. Wa yabitu siyama fi awwalihi, ana kwana da niyyar azumi a farkon watan, a farkon kwanan azumi da za a fara, za a kwana da niyya, ba da safe ba, a'a, kamar an ga wata yau da daddare, to za ka kwana da niyyar za ka tashi da azumi. Walaisa alaihi bayatun fi baqiyatihi, amma ba a ce maka duk sauran azumin kowace rana sai ka yi niyya daban ba. A in dai kai niyya a daren farko, to shikenan ya isan maka. Sai fa idan an samu tafriƙi, wato rabuwa, misali ƙila mace ce take haida, da haida ta zo mata tana cikin azumi, to sadda ta ɗauke mata, to kuma in za ta ci gaba da ɗaukar azumi, to sai ta ƙara kwana da niyya kenan. Na'am, wannan kenan. Wa yatimmu siyamu ila laila, ana cika azumi zuwa dare. Shine malamai suka ce da rana ta faɗi to dare ya shigo, sai a sha ruwa, wato a buɗe baki kenan. Wa minas sunnati, yana ɗaya daga cikin sunna, ta'jilul fitri, shine a gaggauta yin buɗe baki. Ba mazantaka bace ko kuma jaruntaka ka ce kai baka cin abinci ma sai ka dawo tarawihi. A'a, sunna ce ka gaggauta buɗe baki, ka sha ko ruwa ko ka ci dabino ko kuma wani ɗan ice dai wanda ba wuta ce ta dafa shi ba.
Wa ta'khir suhuri, haka kuma an so mutum ya jinkirta sahur. Ma'ana kada ka tashi ƙarfe 2n dare ko ƙarfe 3n dare ka ce ka ci abinci ka yi sahur. A wannan dai abinci ka ci ba sahur ba. Kuma kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ku yi sahur domin a cikin sahur akwai albarka. Ko da baka cin abinci, to ka tashi ko ruwa ne ka sha, ka yi sahur insha Allah. Wa in shakka fil fajr fala ta'kul. Idan mutum ya tashi zai yi sahur sai yake kokonto, anya alfijir ya keto ko kuɗi bai keto ba? Misali kamar yanzu da aka sakankance ana jin kiraye-kirayen sallah, to sai aka yi sa'a baki ɗaya yankin wurin babu wuta, babu inda za a ji kiran sallah, sai ka farka da daddare sai kake tunanin kai, alfijir ya keto ko alfijir bai keto ba? To wannan shakkar da kake sai a ce fala ya akul, mutum kada ya ci abinci. Wala yusamu yawmu shakku, kuma ba a azumin ranar shakku. Ma'ana ranar shakku, yau kana tunanin ni an ga wata kau ba a ga wata ba, ina tunanin gobe fa za a tashi da azumi, musamman idan 29 ga wata ne. In 30 ce dama ko an gan shi ko ba a gan shi ba dole za ka kwana da yunwa gobe da niyya gobe ka tashi da azumi. To amma kila 20 da wata 29 ga wata ne, kana shakkar an ga wata ko ba a ga wata ba, baka ji sanarwa ba kuma kai ma baka gan shi ba, to ba a yin wannan azumin. Liyahta bihi, dan a kewaye da azumin kawai a waye gari kila a isa azumin ne ka ce to ai dama na kwana da yunwa min Ramadana kenan, na Ramadana. Wa man samahu kazalika lam yujzihi, wanda kuma ya azumin kamar haka to bai isa mashi ba, wannan azumin sai ya rama shi, saboda me? Azumin shakka ne, yana kokwanton an ga wata ko ba a ga wata ba. Wa in wafaqahu min Ramadana, ko da kuwa ya dace din an waye gari Ramadanan ne. Eh, kana tunanin an ga wata ko ba a gan shi ba, kawai sai ka ɗauki azumin, kuma ana wayuwa garin sai ta bayyana cewa i Ramadanan ne, an ga azumin, azumi ake. To kai wannan azumin shakka ne, sai ka sake wannan azumi, saboda me? Ba a azumin ranar shakka. Wal man sha'a sawmuhu tatawwu'an, amma wanda ya so yana iya azumta shi taɗawu'i. Ana tunanin za a ga wata yau 29 ga wata, kuma haka kwanta bacci baka ga wata ba, sai ka tashi da azumin taɗawu'i. To wannan ko da an wayi gari Ramadanan ne, to wannan azumi dama sai ka rama shi. An ce dai wanda ya so yana iya azumta shi matsayin taɗawu'i na nafila, shine wale man sha'a sawmuhu tatawwu'an an yaf'al, wanda ya so ya azumce shi a matsayin na nafila to yana iya aikatawa. Wa man asbaha falam ya'kul wa lam yashrab summa tabayyana lahu anna dhalika al-yawm min Ramadana lam yujzihi wal yumsik anil akli fi baqiyatihi wa yaqdihi. Ma'ana aka ce wanda ya wayi gari da safe bai ci komai ba kuma bai sha komai ba, sannan ta bayyana gare shi cewa yau fa yau Ramadana ne, jiya an ga wata, sai aka ce to wannan azumin bai lazimce shi ba. Ma'ana ba Ramadana yake ba, duk da bai ci komai saboda bai kwana da yunwa ba, amma sai aka ce wal yumsik, kuma ya kama bakin shi anil akali da ci, fi baqiyatihi, a cikin raguwar wannan yinin nashi, wa ya qadi, kuma ya rama wannan azumin. Wato saboda kare martaba da alfarmar watan Ramadana, duk da ba azumi kake ba, ba za ka hito cikin mutane ba kuma kana cin abinci. Baka ci komai ba aka wayi gari, baka san an ga wata ba, to za ka ci gaba da kamewa, kuma bayan sallah sai ka rama wannan azumi. Wa iza qadimal musafiru muqdiran aw daharatul haidu naharan falahumal aklu fi baqiyati yawmihima. Aka ce idan da matafiyi da ya taho daga wata tafiya, saboda tafiyar shi ya kasance yana baya azumi, yana mai cin abinci, ko kuma a'a mace ce tana haida sai tsarki ya zo mata da rana, to falahuma, to dukkan su biyun za su iya cin abinci cikin sauran yanayin su, su ba za a ce su kama baki ba, tunda me dama ai ba su ɗauko azumin ba. Matahi ne yanzu ya taho daga wani gari kuma bai taho da azumi ba, da ya sauka zai ci gaba da azumin shi, zai ci gaba da cin abincin shi, afwan. Haka kuma mace ce take haida, dama bata ɗauki azumi ba, to sai azumi sai haida tsarki ya yanke ya zo mata, to kawai za ta yi tsarki ta sallaci abin da za ta sallata na sallah, amma wannan azumi ba za ta ci gaba da yin azumi ba ta ce ai tunda azumi ake bari ta kama bakinta, a'a, za ta ci gaba da cin abincinta, illa bayan sallah sai ta rama. Na'am. Wa man abdara fi tadawwu'ihi amidan aw safara fihi fa abdara li safarihi Wanda ya kasance yana azumi na nafila, yana azumi na nafila kuma da gangan sai ya karya shi ya ci abinci, ko kuma ya ɗauki azumi na nafila ya kuma san akwai wata tahiya kan shi kawai kuma sai ya fara tahiya kuma sai ya ci abinci, to fa alaihi alqada'u, to wannan azumi sai ya rama shi. Ma'ana abin da ake nufi, azumi na nafila ba wajibi ba ne, ba a tilasta maka ba, sai ka ɗauki azumi na nafila kawai kuma sai ka ɗan ji wani abu yaya kawai sai ka karya shi da gangan, kuma ba wani dalili ko wani uzuri ya taso ba. Ko kuma a'a, ka san gobe za ku yi wata tahiya amma sai ka ɗauki azumi na nafila kuma sai ka fara tahiya kuma sai ka ce kai bari ma dai ka ci abinci, to wannan azumin sai aka ce alaihi alqada'u, to wannan sai ka rama wannan azumin, ba ka fara za ka yi ba, za ka dai rama shi ne. Wa in abdara sahiyan fala qada alaihi, amma idan mutum na azumi na nafila sai ya ci abinci bisa mantuwa bai sani ba, to kawai ramawa ce kadai, a'a fala qada alaihi, wannan ba sai ya rama ba, bi khilafil faridati, sabanin in farilla ne. Ma'ana abin da ake nufi, mutum na azumi na nafila kawai sai ya manci ya ci ko ya sha, to Allah ne ya ce da shi ya shayar da shi, ba zai rama ba. Amma aka ce sabanin in na farilla ne, to in na farilla ne kenan zai rama wannan azumin. Wala ba'asa bisuwaki lisa'imi fi jami'i naharihi, babu laifi ga mai azumi yayi asawaki a yinin shi baki ɗaya, yayi na asawaki babu laifi, sai dai an karanta yayi da ɗanye. Amma mutum yana asawaki ta asawaki ne yana azumi babu laifi. Wala tukrahu lahu alhijamatu illa khifati tagriri, kuma ba a karhanta ba a hana mutum a yi masa ƙaho yana azumi ba, sai dai idan ana jin tsoron ya wato idan ana jin tsoron kamar zai galabaita ko kuma zai ji jiki saboda za a cire mashi jini daga cikin jikin shi. Amma dan kana azumi a maka ƙaho ba laifi ba ne ba, ba a karhanta ba. Wa man zara'ahu alqai'u, wanda amai ya rinjaye shi fi ramadana lokacin ana azumi, fala qada alaihi, to wannan ba sai ya rama azumi ba. Amma malamai sun ba da cewa idan aman ya zo har ga bakinka ko cikin makoshi kuma ka sake maida shi, to wannan sai ka rama wannan azumi. Amma amai ne ya rinjaye ka ba kai ka jawo shi ba, to dan ka yi amai azumin ka na nan. Amma wa in istaqa'a faqa'a fa alaihi alqada'u, wanda kuma ya kirkiro aman da kanshi kuma har ya amai, to wannan sai ya rama wannan azumi. Na'am, wani sabon hukunci kuma malam ya ce, wa iza khafatil hamilu, idan mace mai ciki ta ji tsoron alama fi baɗaniha akan abin da ke cikin cikinta idan tana azumi yaron yana wutsil wutsil saboda babu abinci saboda yunwa, abdarat sai ta sha ruwa ko kuma ta sha ruwa, walam tud'im, ita ba mahita ciyar ba. Dan akwai wanda zai ciyar a madadin azumin shi, akwai kuma wanda ramawa zai yi a madadin azumin shi, akwai wanda aka ba zaɓi. To ita nan sai aka ce ba za ta rama ba kuma ba za ta ciyar ɗin ba. Walam tuɗi'im ba ta ciyar ba. Wakila waɗansu tuɗi'imu za ta ciyar, waɗansu suka ce ba za ta ciyar ba, suka ce a ita za ta ciyar. Amma walil murdi'u, amma ita mai shayarwa, in khafat ala waladiha, idan ta ji tsoron ɗan da take shayarwa zai rasa nono, walam tajid man tasta'jiruhu lahu, kuma bata samu wanda za ta ba ta lada ta shayar da shi ba, aw lam yaqbal gairaha, ko kuma bai an san nonon wata in ba nata ɗin ba, to sai aka ce an tubdira, to ita ma ta samu ta sha ruwa wa tuɗi'im, amma ita kai tsaye babu ƙaulani za ta ciyar. Eh, lafiyar talau tana shayarwa, amma ma damar bata ci abinci ba, to ruwan nono ba zai gudana ba, yaronta kuma zai shiga damuwa. To sai aka ce duk idan aka kai azumi to kawai sai ta ciyar a bakacin wannan azumi nata, shikenan. Wannan kenan. Wa yustahabbu lishaykhin kabir, haka kuma an so ga dattijo wanda tsuha ya kai tsuha har ba za ya iya yin azumi ba. Iza abdara, idan har ya sha ruwa bai azumi ba, an yi ɗi'ima, to shi ma ya sha ya ciyar. Duk idan aka kai azumi sai ya ciyar. In aka kai azumi sai ya ciyar. Waɗansu malaman sun ce yana iya tattara ciyarwar ya bayar lokaci guda bayan sallah. Wasu kuma suka ce ma tunda an san bai iyawa tun kafin a fara azumin zai iya tattara azumi ciyarwa ta kwana 30 in yana da hali ya bayar. In kuma babu, duk da aka kai azumi sai ya ciyar. Duka dai zaɓi ne kuma bayanai ne malamai suka yi. Wal it'amu fi haza kullihi, abin da ake cewa a ciyar a cikin wannan bayanan da aka yi wanda aka ce a ciyar, muddin za a ba da mudu guda an kulli yaumin ya qadihi, a kowace rana aka kai wannan azumi sai a ba da wannan mudu guda.
Wa kazalika yudimu, haka shi ma zai ciyar. An farrada fi qada'i ramadana hatta dakhala alaihi ramadana akharu. Wato wanda ya jinkirta Ramadana, ana bin shi ramuwa ta Ramadana, sai bai yi ba har wani Ramadanan ya kama ya ƙare, to in zai rama wancan azumin da ake bin shi, duk idan ya kai azumin guda shi ma sai ya ciyar. Duk idan ya kai azumi sai ya ciyar, saboda me? Ya jinkirta wani azumi har Ramadana ya zo ya kuma wuce sannan ya kira ma wancan. Wala siyama ala sibiyani, babu azumi ga ƙananan yara, hatta ya hatalimal gulamu, wato har sai yaro ya yi mahulki. To ina ganin za mu tashi, in Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu tashi daga nan. Muna fatan abin da makaranta muka dace da daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya gafarta mana. Kuma muna ta ƙoƙarin yadda dai za mu tunasar da junanmu ne, insha Allah. Muna fatan Allah ya karɓa ya ɗora mana a mizani, Allah kuma ya ba mu ikon amfani da abin da muke ji, kuma ya ba mu ikon yaɗa shi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.